Kasancewar a duk masana'antun shirya fina-finai a duniya ba a raba su da rikice-rikice gaba ɗaya da sauransu, ita ma Kannywood hakan take. Daga cikin manyan matsalolin da masana'antar ta fuskanta akwai rufe-rufen da aka yi saboda kullen corona, inda da dama daga cikin jarumai suka koma kame-kame da neman wasu hanyoyin abinci, wasu tun kullen ba fara jin ɗuriyarsu ba. Bidiyon Maryam Booth. A watan Fabrairu ne aka samu bidiyon tsiraici na fitaccen jaruma Maryam Booth wanda ya janyo maganganu. An ta kai kawo kan waɗanda suka saki bidiyon da dalilin sakin bidiyon. Waɗansu suna ganin cewa makiyan jarumar ce suka saki bidiyon don tozarta ta, yayin da wasu ke ganin tsohon saurayin jarumar da ake zargi da sakin bidiyon, lamarin har ya kai ga zuwa kotu. Shigar da Rahama Sadau ta yi. A wani lamarin kuma, Rahama Sadau ta sanya wasu hotuna da suka nuna wani ɓangare na jikinta. A kasan hotuna aka samu wani ya ci mutuncin manzon Allah. Lamarin ya jawo wa 'yan Kannywood da kansu sun yi wa Rahama Sadau ca, har ya kai ga wasu na zage-zage. Danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi su.